Ganin gaskiya shine ba zan iya auren Maryam ba a halin da nake ciki yanzu.
Amsar da ka bani ita ce lasisin ci gaba da rayuwata. Ahmad, za ka iya zaɓa rayuwata ko kuma mutuwa na.
Wallahi sai na aure shi.
Zuciya.
Ni kaɗai ce matan Ahmad. Ni zan ɗauki cikin Ahmad, in haifi 'ya'yan Ahmad, kuma in ma Ahmad ta kaba.
Ya Allah, ka wadatar da ni da abin da zuciyata za ta wadata.
Duk kukan da kike yi, na san me kike buƙata.
Kar ka fake da haka ka dinga ci min mutunci.
Ko a kasuwa nake, farashi na ya fi ƙarfin kai ka siye ni.
Yanzu kina gani ko da zan liƙa miki irin wannan kamar su 20 ba za ki iya biyo ni ba?
Gaskiya duk namijin da ya rasa ni ya yi babba asara. Son kowa kin wanda ya rasa. Babu inda nake da nakasu. Don haka sadaki na ma ni zan yanke wa kaina.
Cakwakiya da kuma cin amana, turka turka da tashin hankali kadai da yake cikin wannan shirin zai gaya maka menene soyayya gaskiya da kuma ta ƙarya. Zuciya.
Akwai hakkinki a kaina Maryam, wanda na tabbatar da idan baki yafe min ba zai iya taɓa nasarorin da zan samu a gabana.
Kiba na ne maka yawa? Siranta ne maka? Ko kuma sa kayan da nake yi ne ban iya ba bai maka ba? Makeup ɗin da nake yi ne bai ma ba?
Kamfanin 'Yar Agadas Global Investment suka ɗauki nan muku wannan katon shirin Zuciya.
Don Allah ya gaya maka ko nawa yake so, ni zan bashi.
Ɗaukar nauyin shirin Mas'uda Ibrahim, shiryawa Amin Diman, labari da kuma tsarawa Mujahid S. Koguna tare da Yahaya S. Kaya, ba da umarni Sadiq N. Mafia.
Kawai ki sake ni.
Zuciya.
Ya Allah, kai ne masanin abin da ke fili da na ɓoye. Ya Allah, duk jarabawar da kai wa bawa akwai hikima a cikinta.
Allah, kamar yadda nake neman tsari da wuta da azabar kabari, Allah kai min tsari da kishiya. Ka makantar da matan duniya ga ganin kyawun shi, ka kurmantar da matan duniya ga jin kyakkyawan muryan shi, ka saka masa muni a idanun matan duniya.
Gaskiya zancen ki ya munana akan kishi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranar Monday, ran Litinin, an kira ka da wannan lambar.
Sa duk abin da na gaya muku wallahi shine gaskiyar abin da yake faruwa. Ko yanzu za ku duba cikin wayata, za ku ga ko namba bani da ita a ciki. Asali dai nambar nan an kira ni da ita ne ake min magana cewa zan canja musu littafi, zan canja rubutu daga French dawo English har feji 750. Ni kuma na caje su kimanin kuɗi naira 500,000. Daga baya suka nemi ragi, ni kuma ban amince ba. To tun daga lokacin ba wanda ya ƙara kira na a cikinsu.
Lukman, kun sake magana da su? Kana ce da ku sake magana da su ba. Ko? Za ka yi tuna da wannan lambar kuma? Ran Laraba kuka sake magana da su? Domin an bi hanyar tracker. Report ɗin ta bamu ran Laraba ƙarfe 5:20 daidai sun sake kiranka.
Yaya. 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 Ana ta kiranka a waya har 7 missed calls.
Hello. Salamu alaikum. To irin abin da bana so in faɗa kenan a cikin yanayin tsarin aikina. Magana biyu, don bata karɓe ni ba. Ba zan iya ragi akan abin da na gaya muku don ba haka tsari na yake ba. Don magana ta gaskiya, marubuci shi ya san me yake ji a yanayin aikinsa. Idan za ku yi haƙuri a yi a hakan to ku yi, idan ba za a yi ba kawai mu haƙura mu tara gaba.
Okay. Wasu mutane ne suke so musu rubutu kuma mun kasa tsaye da farashi.
To yaya, kai haƙuri mana ka karɓi aikin haka kawai.
Aikin ba irin naka ba ne. Exactly. Wannan numban ran Laraba exactly. Dan mun yi waya da su da safe kuma haka muka tattauna.
Ah, Lukman, ka san a inda kake magana. Nan ba wurin magana ba ne kai ka ce da ni ba ku yi magana ba, magana ɗaya kuka yi. Yanzu gashi an samu magana wuri guda biyu da reshe guda biyu. Mu a nan wurin gaskiya za ka fito fili ka faɗa. Ka gane? Nan ba irin wurin ka ba ne yadda kake naka sana'a kake rubuce ba. In ka saba kai ta rubuce rubuce na ƙarya da gaskiya ka gurɓata shi ka ci abinci. Wallahi wannan ba haka muke ba. Lukman, ba haka na so da kai ba. Kaga na zo da kai ta lumana. Mu yi mu gaba ka faɗa mana gaskiya. Kar ka manta da cewa wannan ofis ɗin bayi da za a yi muna tuhuman ka ka zo da gilas. Amma da ne maka magana gilas me kace ne? Idan ka ciwo yake. Da ƙyale ka da shi. Amma na ga yanzu kana son ka nuna mana wani abin to nun mu ofishin mu na EFCC ba wasa ba ƙarya, kada da ƙaryar ka muna kallon ka. A tafi hannun mu kuke. Ka ji ko? Lokacin kake abubuwan ku ba abin da ya sha muna kai. Amma yanzu ka fa zo wani tilas. Za mu bi da kai ta yadda za ka yi. Ka gaya mana kawai da komai sai ka amai da shi. Tabar shi! Da wani shan baka shan sigari.
Bai ko sigari ba na sha. Wallahi ko sigari ba na sha. Yalla ko sigari ba na sha. Ko sigari ba na sha yalla bai.
Ku masa tambaya wanda ba zai bata kowa lokaci.
Okay, sir.
Wato mama, abin da ake zargin man da shi shine buga jabun kuɗi da fataucin miyagun ƙwayoyi. Amma dai wannan duk sharri ne na makiya, na sani.
Gaskiya sharri ku ba ƙarami ba, saboda ni dai ban wa ɗana tarbiyya da irin wannan ba. Gaskiya daga ji ma kai ma kanka ka san sharri ne.
Gobe za a kai shi kotu. Alƙali zai fara zama akan kes ɗin nasu domin gama magana da shi.
To, ba komai, akwai Allah. Allah ne gatanmu. Allah ne zai mana maganin abin insha Allahu.
Sannan mun yi magana da Aisha, na ɓoye mata gaskiyar abin da yake faruwa saboda na san ita ma ba wai isasshiyar lafiya ce gare ta ba. Shi yasa ban gaya mata ba, na faɗa mata kawai dai ya je wani aiki ne wani gari kuma inda yake babu network. So ko da ta kira shi bata same shi ba ta san dalili.
Haka ne, ba damuwa, gara da aka yi hakan. Allah da ni zan mata magana, zan gaya mata a cikin lumana. Insha Allahu.
Ta ba damuwa, Allah ya ba mu sa'a. Allah ya kiyaye gaba.
To, akwai Allah.
Tabbas Hajiya, an zalunci Lukman. Bai dace a ce ka kulle mutum akan abin da bai ji ba bai gani ba. Amma akwai Allah.
To ya za a yi, wannan kaddararsa kenan. Haka Allah ya kaddaro mishi. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda yana da nasara insha Allahu. Dama jiya Faisal ya zo ya same ni yana gaya min cewa alkali ya sa shari'a na ƙarshe da za a yanke hukunci akan wannan shari'ar tasu. In Allah ya yarda.
Alhamdulillah. Dama ni ma Hajiya zan je gurin Malam Tanimu. Zan je domin a sauke Ƙur'ani.
Eh to yana da kyau haka. In aka yi haka ɗin ma yana da kyau. Kuma gaskiya ba ma wanda ne yake tausayawa irin Aisha. Aisha ta yi ƙoƙari. Gaskiya tana ɗauki ɗawainiyar gidan nan da kuma gidansu. Ita ce ta kai ta kawo, ta kai ta kawo wallahi.
Allah sarki Aisha, Allah ya biya ta. Haka take da kanzar kanzar. Gaba ɗaya mahaifiyarta ta yi.
Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ɗauki Nafisa ai, na ce rage mata nauyi.
To Hajiya, ai Nafisa ai taki ce.
Haka ne ka.
Yau barista, na gode fa, na ga irin ƙoƙarin da kake yi sosai akan case ɗin nan. So abin da yasa na kirawo ka don mu yi magana, ba zan samu yin wannan zaman na ƙarshe da za a yi ba, saboda ni zan koma Port Harcourt ne, akwai abubuwa da suka taso mu. Shi yasa na kira ka da Allah a ƙara sa effort kuma in maka godiya sosai. Na gode ƙwarai da gaske.
Insha Allah za mu ƙara doubling effort ɗinmu don ganin ya yi free in Allah ya so ya yarda. Wannan ba wani abu ba ne, kuma kamar yadda na gaya maka, alƙali ya saka rana 3 ga wata, insha Allah ita ce ranar da za a yanke hukunci. To insha Allah wannan ba zai zama damuwa ba.
Ga wannan ka sai ko kati ne? A ba ka damu, in da wani abu ma ka kira ni a waya. Yawwa, na gode ƙwarai. To sai mu yi magana. Amin ya rabbi.
A 3 ga watan gobe shine ranar da za mu koma kotu, kuma ita ce ranar da alkali ya ce zai yanke hukunci a matsayin shari'a ta farko.
Alhamdulillah, na ji daɗi matuka. Amma barista, do you think we're going to be successful?
Insha Allah we are going to be successful. Sai dai abin da nake so shine mu ƙarfafi nasararmu da addu'a.
Ina ta addu'a. Mahaifiyana ma tana taya mu da addu'a. Ba ma abin da nake yi sai dai in tashi tsakar dare ina ta sallah ina roƙon Allah don mu samu nasara. To, barista, ga sauran cikan kuɗin nan. Amma gaskiya is not complete, sai dai ka yi haƙuri.
Wannan ba wani abu ba ne. Ni dai kawai fata na mu ci gaba da addu'a domin nasara insha Allah tana tare da mu.
To, za mu ci gaba barista. Amma barista, ni ka san abin da yake bani tsoro irin makomar shari'ar nan da kuma girman laifin da ake tuhumarsa da shi.
Ai girman laifin da ake tuhumarsa da shi ba shi yake nuna ya aikata laifin ba. Kuma insha Allah za mu proving nasa not guilty a gaban alkali insha Allah.
Amin. Allah shigan mana gaba.
Amin ya Ubangiji. To ni bari in koma.
A'a, a cikin ruwan nan kuma za ka tafi barista?
Wannan ba wani abu ne, insha Allah da na fita mota zan shiga.
To, na gode. Thank you. Yawwa.
A yau 3 ga watan 5, wannan kotu ta zauna don sauraron ƙara da take gabanta tsakanin Lukman da Vice Commissioner 'yan
Ƙwayoyi da buga jabun kuɗi. Saboda haka wannan kotu ta yi watsi da wannan ƙara. Duba da hujjojin da aka gabatar a gaban kotu, dukkansu hearsay ne. Duba da sashi na 37 na kundin Penal Code, sashi na 37. Saboda haka wannan yana daga cikin hujjojin da ya sa aka yi watsi da wannan ƙara. Ita kuma kotu ba ta karɓar hearsay, da zahiri take amfani. Kowane ɓangare idan bai yadda ba zai iya ɗaukaka ƙara zuwa Court of Appeal nan da wata 3 masu zuwa.
Asking? You look sweet. Kada ka manta, daudar jiya ba a sake ɗaura sanwa da ita. Jiya ta wuce, yau ake magana, yau ɗin ma yanzu. Me yasa ba za ka ɗauki farin cikin 'yan uwa da abokan arziki ka sa ta mamaye maka zuciya ba? Ka ɗauka wannan shine ƙaddararka. Ƙaddarar wasu ta fi naka. Kai namiji ne. You can withstand any challenge in life. Na saba ganin fuskar mijina da walwala da farin ciki. Kada ka yarda ƙaddarar nan ta canza mini kai. I want my happy husband back. I need my husband.
Thank you very much. I'm grateful. I know you try. I'm grateful. I will always be. Na gode da ɗawainiyar da kika ɗauka na gidana har tsawon shekara 5 lokacin ina gidan kaso. Kuma baki canja mun ba. Ina Sumayya?
Tana ɗaki. Bari in je in ɗauko ta.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba. Mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka.
Hello? A eh, yanzu na shigo na duba ban gani bane, a ina aka samu?
Lukman ne malalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Au to shikenan. Eh, zan ci abinci ne in taho. Yawwa.
Salamu alaikum. Sannu.
Yawwa, sannu.
Kin yadda jakakki a can. Gashi, ki riƙa ba ta kulawa domin na san kin fi kowa sanin muhimmancinta.
Na gode.
Sai an jima.
A gaskiya wannan mutumin mai amana ne, tunda har ya iya bada wannan post ɗin, to lallai kuwa dole a jinjina masa. Amma kuma daga ganinsa yana buƙatar taimako. In ba haka ne ba, me zai hana in ba shi aiki da zai taimaki kansa, ni ma ya taimake ni? Gaskiya zan jarraba.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Hajiya, ga ruwa.
To, abincin fa?
Eh, ya zama ready, ɗauko shi kawai za a yi.
To ba zan kawo min da Allah.
Mai rai ba zai zauna ba, mu nemi halalinmu.
Sai mu wadata da haƙƙinmu, mu bar hanyar wasu na samanmu. Haƙuri shi
Mr. Lukman, how are you? I'm fine. Hello. How are you?
Muna ganin littafin ta yana kawo.
Oh, really?
Yes.
You know him?
Yes, it's Mr. Lukman. He's a famous writer. I saw him on TV. He had an interview.
Yes. That's great. What's your name?
Tariq.
Ahmad.
Ahmad, okay. Tariq. Okay. I'm Lukman.
Thank you.
That's great. Where are you from?
Lebanon.
Okay, Lebanon. It's a very nice place to be. One day I'll be there by the grace of God.
We wish to see you there. Have a good day.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much. Thank you.
Have a good day.
All right. Thank you. Okay. Nawa ka ce?
4,500.
Okay.
Ba sai ka biya ba. Waccan matan ta ce a sa cikin payment ɗinta.
Wace mata? Hajiya? Ina gajiya?
Ba gajiya.
Hajiya, me yasa kike so ki ringa ɗaukan ɗawainiyata bayan ni ya dace a ce ina ɗauka wasu?
Wannan ba wani abin damuwa ba ne. Abu ne da na tashi na gani ana yi a gidanmu. To ina ganin ba laifi ba ne don na ɗora daga abin da na tara ana yi ko?
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Abin ba damuwa da ai ba na ba aka yi ba kake ta doguwar godiya.
Amma Hajiya, ke a gurin ki ne kike gani ba wani abu ba ne, ni a gurina babban abu ne. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kar ka damu.
Na gode sosai wallahi.
Amin.
Barka dai Hajiya.
Barka da hutawa.
Lafiya ƙalau wallahi.
Sunana Hajiya Saude, mata a wurin Alhaji Hashim. Idan babu damuwa da Allah ina son ka bani aron lokacin ka kaɗan mu tattauna wata muhimmiyar magana.
Why not? Go ahead, Hajiya.
Ba ina nufin yanzu ba. Ina nufin ka samu lokacin da kake free, baka da wani uzuri da zai dame ka kamar yadda nake a yanzu.
Ba matsala wallahi Hajiya, lokacin ki ai shine nawa. Ni ba ni da wani spare lokaci da na ware zan gana da mutane. Because I'm jobless.
Gobe ƙarfe 2:30 na rana yayi maka?
I will still repeat it, Hajiya. I'm always as free as air. Ko da yaushe aka buƙace ni, I'll be free.
Shi kenan. Muka haɗu a nan babu matsala?
It's okay. Nan yayi. Ba wani matsala.
Insha Allah gobe za mu haɗu a nan.
To shi ke da Hajiya, Allah ya kai mu.
Ba damuwa, kar ka biya kuɗin abincin, zan ba su.
To Hajiya, na gode.
Wato kai mutumin kirki ne, mai amana. Wato da ka so ka cutar da ni tun daga post ɗina da ta zo hannunka, to da za ka iya yin abin da ka ga zuciyarka ta raya maka. Sai dai kuma sai zuciyarka ta raya maka cewa ka zama mai amana. Gaskiya wannan dalilin ne yasa nake son san wani abu daga gare ka.
Kamar me kenan Hajiya?
Ina son in san me kake yi, ma'ana aikin da kake yi.
Ba ni da wani abin yi illa in tursasa alƙalami ya samar da magana a cikin wasu rubutu. I mean, I'm a scriptwriter.
Wato ina so ne ka yi min wani aiki wanda wannan aikin idan har Allah ya sa mun yi shi successfully zai samar maka da kuɗi wuri na guga wuri har naira miliyan 30 naka na kanka.
Wow! Ni kaɗai Hajiya? Oh my God. Miliyan 30. Miliyan 30. Kamar wani irin aiki ne Hajiya?
Wato ina son a yi wa mai gida na kidnapping ɗin ‘yarsa. Ma'ana ‘yata ta cikina. Wanda za mu nemi kuɗin fansa mai nauyi. Ka ja naka, ni ma in ja nawa. Amma fa ka sani da izinin ita yarinyar.
Mai nema bai rasa samu ba, amma kuma nema halalinka ya fi mutunci. Mai haƙuri bai rasa riba ba, mai jimiri nasara ke nashe shi su samu kusanci. Lukman, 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 Lukman.
Daure nema in ka nema, alƙawarin Allah ne shi ne zai baka. Ƙaro himma in ka sama, gode wa Allah dan shi ne gatanka. Lukman, nema lalinka, shi ɗan kar da ya ruɗe ka, kai dai roƙi ilahinka, shi ne zai cika burinka. Ah, Lukman.
Ah, Lukman.
Dan uwa, kare da kare na shi, wata ran shi zai zamto babba. Komai girma na haramun samkar da ka amsa shi, haka ba zai zamto aibu ba. Rayuwa ba mai tabbas ba, wata rana.